Masu kallon mu, assalamu alaikum, barka da warhaka da kasancewa da kai a wannan tasha kuma a cikin wannan shiri na Fasaha da Mai Ita. Masu iya magana kan ce ko daɗe zai garɗau. Ƙasar Hausa ƙasa ce wadda take da hikimomi da fasahohi da suke al'ummar Hausa suke gudanar da rayuwarsu a bisa a kai. Kwance tashi, Bahaushe da ƙasar Hausa yana amfani da dutse ɗan magurji da dutse babba wurin yin markaɗe ko niƙa da sauransu domin sarrafa cimakarsa. A kwana a tashi sai ga injimin niƙa ya shigo. Injimomin niƙan ga suka karkasu: akwai na surfe wanda ake cashe a ƙwayar da ake so a sarrafa ya zuwa redan gari ko dai da za a sarrafa ta a yi cimakar da za a yi. To a yau kuma cikin iyawar Allah sai ga wani injin ya fito a wannan ƙarni na 21 wanda ya zo ya haɗe abubuwa kamar biyu. A dole da ake da injini ɗaya zai zama aiki ɗaya ke yi, wancan kuma daban daban-daban suke. Yau sai ga wannan sabon injin a wannan ƙarni na 21, wata fasaha ta hito, shi wannan injin haɗe yake da ɓangare biyu. Shi yasa wannan shirin na Fasaha da Mai Ita ya garzayo domin kalacin bayanai daga masu sarrafa waɗannan injinuna. Da farko, mi a sunanka?
Sunana Abdullahi bin Muhammad Nura Allah Kabare.
Abdullahi, ya wannan al'amari yake na wannan injini wanda yake haɗe a wuri guda kuma yana ba da niƙa mabambanta?
Eh, shi wannan injimi sabon yayi ne, sannan kuma yana niƙa kamar haka. Idan aka zuba shinkafa da masara, ana iya yi niƙa lokaci tare, lokaci guda a yi niƙa biyu, two in one kenan. Ana iya yi kuma daban-daban, a yi wanga, a yi wanga. To idan aka zuba shinkafa in gumamma, in ɗanya za ta fito, in gumamma ce aka zuba za ta fito lahiya lau kamar ɗan gwamnati. Zai gyara ta, ya tsaftace ta, ya hitar mata da barwa daban, duwatsu daban da sauransu, kuma ya gurje ta, ta yi haske sosai. Shi kuma wannan na gari, idan aka zuba zai akwai rariya ciki wadda take tankaɗe shi, zai yi luƙui-luƙui, ba sai an tankaɗe ba ma, ana iya zubawa ɗaya ga wanda yake da ra'ayin tankaɗewa kuma zai iya tankaɗewa.
Wato in na fuskanci ka, a gefen niƙa na gari, huta tankaɗe aka ce ma wanga ɓangaren kenan ko?
Huta rariya.
Huta rariya, ba dai huta tankaɗe ba. To masha Allah, masu kallon mu, kuna gani wannan bayani daga ainihin wanda yake tuka wannan injini, kuma ya ce sabuwar fasaha. To bayyana wannan injini a wannan shiya ta Ƙofar Jange, ya mutane suka karɓe shi?
To alhamdulillah, kowa ya gani yana yabawa, kuma ana burgewa, kuma ana kawo niƙa sosai domin a ga yadda yake yi, kuma kowa ya kawo yana jin daɗi, kuma yana kiran wasu jama'a domin su kawo su ma.
Na'am. Yanzu ga yini kamar me kuke sarrafawa ga yini? Kuna niƙa aladin buhu nawa tsakanin casa da kuma niƙan gari?
Eh, ya danganta ko buhu nawa an ka kawo musu. Yana wata ran ana yin 10, wata ran 15 da sauransu, da kuma ƙere-ƙere in taya taya aka kawo duk muna yi. Masara ma haka, ko dawa ko gero ko alkama da sauransu.
Wani irin aiki ne an ka tsara shi injinin zai yi duk ga yini? Kamar kuna ƙura malejin aikinsa ko kuma ba a samun aikin da ke ƙura malejinsa?
Ba a aikin da ke ƙure malejinsa, ba a samu da gaskiya. Babu shi.
Eh. Shin kun lura ku kaɗai ne kuka fara sarrafa wannan injin ya zuwa buƙatun al'umma, ko ku akwai wasu irin ku?
To ni dai gaskiya sai gari mu na fara gani ne, don ko akwai shi ban sani ba, amma na ji labarin wasu suna cewa akwai wanda yake da ƙwara guda shi kaɗai, ba tare da wannan mai two in one ba, wanda yake niƙan gari kaɗai ba tare da gurzar shinkafa ba. Amma nan dai ni kaɗai nan dai na fara gani ne.
Na'am. Da mun so a ɗan tasta muna mu gani, amma kafin mu zo ga maganar tastawa, bari mu maka tambayoyi gehen casa. Ya al'amarin ƙarin bayanin gehen casa yake yi? Shin shinkafa ɗaya ne yake casa ko hatta da hatsi yana casa su?
A shinkafa ɗaya ce yake casawa.
To yanzu da ka nuna cewa yana fitar da Ƙwayar shinkafa ka ce wadda aka odo daga kamfanonin waje. Mutane ko sun fahimci haka? Suna Kawo muku ayyuka?
Kwarai da gaske. Eh, ƙwarai ko. Wani ma dan shi ne yake kawo, za a hitar ma da shinkafa lafiya lau, ba sai ka hece ba. Wankewa kawai ɗaya dole ka zuba.
To za mu juyo gare ka, ka gwada wa masu kallon mu yadda ake sarrafa ɓangaren casa shinkafa da niƙan. Amma bari mu je ga ainihin shi mahaifinku, wanda watakila akwai rawar da ya taka wurin kafa wannan al'amari. To masha Allah, duka dai a cikin neman bayanai akan wannan fasaha ta wannan injini, wanda kamar mai aiki da shi da ya ce 2 in 1, biyu a wuri ɗaya kenan. To gashi Allah ya haɗa mu da kuma ainihin mahaifin waɗannan yara waɗanda suke sarrafa wannan injin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam rahmatullah.
Ko za mu san sunan malamin?
Sunana Muhammadu Nuru Allah Kabare.
Na'am. Malam, barka da ƙoƙari.
Barka da yamma.
Idan aka ga irin yara suna sarrafa irin wannan injin, ba shakka wata himma ce babba ta su iya sana'a su dogaro da kansu. Kuma ba mamaki ire-iren ku uwaye kila waɗanda kun ka san zafin 'ya'ya, akwai rawar da kuka taka wurin samar da shi. Ko za ka ɗan yi mana wani ƙarin bayani dangane da ainihin samar da wannan injin ga yara?
Gaskiya ne, wato ɗan ƙarin bayanin da ke nan ba wani abu ne illa dai shi yaro, kamar yadda Allah ɗora mana wajabcin mashi tarbiyya da ba shi ilimi, to wajibi ne ga mu uwaye mu ga kuma mu aza shi ga turba ta neman halaliyarsa. Shi yasa ne tunani tunda sun ɗan taso har sun ƙare secondary, sun je tertiary institution, to ya kamata a samun masu wata gaba wadda in sun dawo kuma za su dogara da Allah, sannan su dogara gare ta su tsaya ma kansu. Sai ni samu musu injin. Yanzu haka dan uwan shi ya taimaka makaranta, yana karatun dentist, ƙarfe 2 suke zuwa. Shi kuma wannan zai je ƙarfe 8 ya dawo ƙarfe 2. Dan uwan nashi zai tsare injin da safe, shi kuma ƙarfe 2 in ya tafi, shi ma na ya dawo, shi kuma sai ya tsare. Kaga mun huta da kai ta neman yaro baka san inda yake ba. Ka tsare abunka gabanka, kuma yana da sana'a wadda yanzu haka wasu lalurori ma su suke yi makansu, saboda mun yi ka'ida ni ga abin da za su bani, duk abin da suka samu kuma wannan nasu ne. Tare da haka kuma suna makaranta, wasu lalurori sun taso na makaranta ma ban sani su suke yi, amma abin da yake wajibi kamar registration ni nake, amma kamar handa da yawa ma za su sayi ba ma ko sun sayi ba.
Ka lura da wasu uwaye suna kiyaye ka'idar 'ya'yansu ko a haka kamar da kai?
To gaskiya a wannan lokaci da muke ciki, ban ce ba ana, akwai masu kula, amma mahi yawa maza sun gudu sun bar da su, sun ban mata da hidimar gida. Shi yasa muka samu rauni na tarbiyya, domin gida ya bar mace sai ta yi kuli ko shinkafa da miya ko wake da shinkafa, sannan ta ci da kanta, ci da 'ya'yanta, ko dawo dawo har ya dawo matan sai ya ta faɗa ko sai an yan mai ya sha. To ta za a samu tarbiyya?
To kuma gashi mun ji ka gwama musu suna karatun addini da na zamani, kuma ga wannan sana'ar. Duk me kake ganin, me hake sa ranka cimma kan haka ga yaran nan?
To abin da ke so in cimma na farko dai, ina so in samu, in Allah ya taimake ni, gidana ya rayu da ilimi da kuma kasuwanci, domin ba ma gida suke bacci ba, tsakanin da Allah makaranta suke kwana ta Arabi, can suke kwana suna tilawa Qur'ani, suna hadda. Da safe kuma bayan an asuba kafin su hito sai sun yi karatun littafai na zauri. Bayan sun hito kuma ƙarfe 8, kowa kayan 8 zai yi wanka su je makaranta. To da suka ƙara sakandare kuma yanzu suka je gaba da sakandare, wannan yana community health, shi kuma wancan yana karatun dentist. Kuma in sun dawo kuma da daddare za su je su yi wannan. To abin da muke so mu cimma shine yaro dai ya zama mutum, ya kasance ko bai taimake ka ba to bai jawo ma hitina ba, ya hutar da kai kuma ya hutar da al'umma, sannan shi kuma ya hutar da kanshi.
To suna baka haɗin kai kuwa?
Eh, gwargwado alhamdulillah, gwargwado, sai dai abin da ba ka rasa ba, ka san harka ƙurciya. Yau za a dan samu matsala kuma an ka kira su an ka zauna da su, me yasa ka yi kaza, don me za kafin ma ka ci wani abu sai ka ga wata yaro yana kuka, ya yi baƙin cikin maya da an kai an ka caje shi da laihi, wala Allah kila gaban kannan shi. Wata ran ma tsuki ɗaya za ka yi, in ka ga wani abu da bai kamata ka yi tsuki ka wuce, sai ya ta kuka na bai ji daɗin ma me yasa haka ta faru ba.
A lokacin da ka yi wannan tunani na so wannan injin, ko ka kai su wurin wasu an koya musu yadda za su tafiyar da injinin, ko kuwa ya aka yi?
Gaskiya ban kai su wurin kowa ba, amma dai na gani a waya ana casa da shi. To da na yi ƙoƙari, Allah ya taimake ni, mashi adashin kan shi ni saya. To dama ina ɗan da ilimi ni ma, domin ina ƙarami na yi koyon irin gyaran babur haka, Vespa da injin na janareto. To ina da fasaha game da wannan. To da ni zo ni tayar, duk inda yan matsala take ma, ƙarshe dai ni da su muka yi mashi garan bawul. Kuma akwai construction da muka yi mashi ma wanda Bature bai mashi ba, domin ya hito bai da waɗannan tayu. Sai an ɗauke shi. Amma bisa fasaha ɗan abin da muka yi baya, muka je muka yi construction, muka samu tayu, sai dai a tura.
A tura.
Na biyu, wannan dokin in ka lura, ga doki ne wanda yake ɗauke da injinin mashin ɗin. Wannan ƙarahunan guda biyu, wani ƙarhe ne guda biyu aka yi a ƙasa, kewaye aka ɗauko su, aka kewaya aka yi. To da muka ga suna karewa, sai muka yi hikima, sai muka je muka samu angul na gado mai kyau, sai aka yanka mana su, aka yi musu kusurwa, kuma sai muka aza su a sama, sai muka ɗaure. Tun daga lokacin ba mu sake samun matsala ba.
Wato ita dai fasaha ba ta tsuha kenan.
A ba ta tsuha.
Tun da gashi ka ce wannan al'amari ya alakantu da wata fasaha taka da ɗaɗɗa wadda ka yi gyaran mashin kila tun kana da ƙananan shekaru da Vespa da injin ma, kuma yau gashi ta wayi ta amfane ka da har tana amfani yare da sauran al'umma.
gari, ta amfani Gaskiya ne. Ka ga ainihin yadda ƙarahunan suke nashi, ka ga yadda suke. Ka gani? To ba su da ƙarhi, kas ne ba ƙarhi ba. Kuma da Bature ya yi shi, sai ya yi shi a haka, sai dai a sa shi nan ƙalƙashi, ta nan ƙalƙashi ya ɗauki injin. Kaga ta ƙalƙashi an aza mai nauyi, ya za a ya ɗauki injin? Yana ba ƙarhi ba, kas ne.
Haka.
To mu kuma da muka yi namu, makin mu sa shi a ƙalƙashi, sai muka yi hikima, sai muka aza shi saman wancan dokin gaba ɗaya, sai muka aza injinin sama. Kuma cikin ikon Allah muka haɗa, muka saita, kuma sai yi lahiya lau.
To yanzu gashi an gwada da ɗaya.
Eh.
Akwai fatan nan gaba a yafi haka tun da yaran biyu ne?
Eh, insha Allahu muna fatar zai yi haka insha Allahu. Sannan akwai wata fasaha da muka yi, duk da ita ma mun ga ana yi an riga mu, amma da ita wannan ta wannan doki da wannan tayu, har yanzu ba wanda ya riga mu, don ban ga wanda adda shi ba. Da muka sa fetur muka ga yana ba mu matsala, babu riba a ciki. Sai muka yi construction ɗin shi, muka yi converting ɗin shi into gas. Sai muka sai cylinder, sai muka jona. To kuma alhamdulillahi gaskiya ana samun mahita sosai gwargwado. Eh.
To bari mu dawo gare ka, kai mai sarrafa injini. Za mu je ga gani ya kori ji. Jira.
Shinkafa lafiya lau.
Haka. To ɓangaren na gari fa?
Ɓangaren na gari kuma ga nan yana hitowa ta haka.
To za a gwada a canza. Luku-luku. Ba a ma ko surfa ba kenan.
Ba su wawa ba ce.
Na.
Ya ta yanzu canji ko za a yi.
Sai ya bayani, sai ya bayani. Kai mai niƙa, yanzu wannan garin shine ake ce mai huta tankaɗe ko?
Ta rariya ba?
Ta.
Eh, lallai.
Yanzu yadda yake da luƙi-luƙi haka, ba ma sai an tankaɗa ba.
Ba ma sai an tankaɗa ba.
Ta. To ga wata yarinya nan ta kawo
niƙa.
Niƙa. Inda muke jin waɗannan bayanai, sai ga wata yarinya da hanzari da ƙullin masararta cikin buhu. Ke yarinya, mai a sunanki?
Khadija.
Khadija, me ki zo yi wurin wannan injin sabo?
Niƙa.
Niƙan me?
Masara.
Me za a yi maki, surhe koko gari?
Gari.
Kin sha kawowa ana maki niƙan gari?
A.
Yau ne na ɗaya koko shi ne na biyu?
Yau ne.
Na ɗaya?
E.
Hala kun taɓa kun ji labarin injinin ne?
E.
Kamar ya kuka samu labarin?
Inna taron nan ta zo can shiya, sai ta ce akwai injin nan niya in kawo masara.
To ke yarinya ta nawa ce?
Tiya nawa ne?
Ban san ko tiya nawa ba ce.
To nawa ka bakaki? To haka na ake yi?
Eh, dama ₦200 muke niƙan tiya guda.
To shikenan, to a amsa sai a niƙa mu gani.
To yayi.
To kamar niƙa yana ɗaukar minti nawa na wannan yarinyar?
To yanzu yana iya ɗaukar minti 3 haka ko 4 zuwa 5.
Buɗe ya buɗe. Wai kamar da Hausa na ce zai sauƙi da ɗaka zakara mutum huɗu. Yanzu har an niƙe wannan niƙa da ita wannan yarinya ta kawo, sai batun a je a zuba ruwan zafi a yi talgi a yi tuwo. Na ga har da dariya take yi, ta ga bata ɓata lokaci ba, bata isko dogon layi ba. To nonon ki karɓa ko? To a sha tuwo lahiya ko? Ko za a yan muna? Eh, in an yi za a yan muna? To Allah ya kiyaye, amma gida lahiya. Kimanin wannan lokaci wannan niƙan ya ɗauka na wannan yarinya?
Ya ɗauki kimanin kamar minti 2 zuwa 3.
Eh, to kuma gashi nan wani ya kawo ga wani, haka dai ake ci gaba da kawo niƙan insha Allah.
Eh.
To bari mu koma ga ainihin shi mahaifin naku, wanda shi ne mu'assas na wannan fasaha ta aza ku ga wannan sana'a. Malam Nura, shin wannan injimi mai haɗa biyu, mai yin biyu a haɗauri ɗaya, 2 in 1 kenan, yana aiki da wutan NEPA?
A ba aiki da wutan NEPA. Dama ko da Bature yi shi bai shi da wutan NEPA ba, amma in ka ga dama ana iya sayan wani abu da aka ce ma janareto, wanda ake sa ma injin kamar mai ba da wuta ga gida haka, ko mai ba masu walda wuta, masu harkar kere-kere. To shi ma akwai construction din za a yi mashi a haɗa shi da wannan injini, idan an sa NEPA zai yi aiki. Amma wani kashin kuɗi ne. Sannan duba da babu wutat isassa, idan kai wannan aikin ana yawa gari, kaga kamar yanzu kusan kwanan mu 2 ba mu da wuta. Da mun yi wannan aikin da sai dai a yi zanna ana kallon juna saboda ba aiki.
kwanan biyu ba
Sannan matsala ta biyu, idan ma'aikatan NEPA suka zo suka ga yana aiki da wuta, suna iya rab kuma bil ɗin da shi injinin bai ma iya biya. Eh, ba za su kwatanta ba, za su ga cewa eh kana sana'a ce kawai, sai a rab kuma kuɗin da sai ka da kai. Shi yasa muka ga to bari mu ɗauki kaddara mai amfani da gas ɗin. Insha Allah.
To akwai hikimomin da ka ce an yi. Shin bayan hikimar taya da ta janarito ce, ko akwai wata hikima da aka ƙara shigan ma?
Eh, akwai ta.
To wace ce?
Ita ce wannan inda duwatsu suke hita ga injin. Da inda duwatsu suna hita nan da buntu na shinkafa. To sai zamana ɗan ramin bi da tsawo, sai suna zubowa ga jikin injinin mashin ɗin da kuma shalansha, sai tana ƙauri. Har yau sai ni je neman construction, sai na samu ƙarhi mai kyau, sai ni je aka yi man shalansha doguwa ta zo ta wuce injin, ta wuce filta, ta wuce shalanshan mashin ɗin, wanda dutse da buntu za su hita can ba tare sun nuna wani illa ga ainihin injin ba.
Kuma waɗannan ƙila saboda in yayi zafi nan gaba yana haifar da wuta.
Yana iya haifar da wuta, ko kuma tun da shi buntu kamar ice ne, kaga zai ƙone. To yana ƙuna zai riƙa ba da ƙauri. To wasu robobi da aga injinin zai taimaka ma injinin ya yi zahi. Kamar ai mota ce, idan tana matsin mai, injinin ta ya yi heating domin sai ya ƙona wannan man. To shi ma in wannan na zuba, to injinin zai riƙa zahi domin ana buƙata a ƙone shi. Ga zahin injin, ga na wannan abun, shi yasa muka yi wannan dubara insha Allah.
Daga ƙarshe, wani ƙalubale kuke fuskanta a cikin wannan?
To ƙalubale na farko daga injinin shine key starter nashi, ka gan shi da wannan dokin da muka yi ma construction da key starter da aka ja sai zaren ya katse. Ba ma zaren ma ba, don zaren ana sa shi, amma Sai zamana abin da ɗauke da shi sai ya kare, sai muka je muka yi dubara muka yi walda, ba mu yi nasara ba. To da ba mu yi nasara ba, sai muka fara naɗa kyalle muna ja kamar da kuka ga yanzu, kafin mu yi tunanin yadda za a yi mai hikimar da ba zai sake lalacewa ba, insha Allah. Ƙalubale na biyu.
To cikin wannan, ko kun yi wata tuntuɓa ga kamfanin na su ƙara inganta wurin?
Eh, na tuntuɓi injinin kamfanin cewa abin da muke ƙara so su ƙara inganta shine rariya, domin rariya tana da 'yan matsala. Amma dai ina tunanin ni in yi nawa construction in yi rariyar ainihin tasti, don ba ƙarhi ba ne. Don haka idan aka samu dutse mai girma ya shiga ciki aka gurje shi, to sai ta ɗan ɓalle, kuma tana tsada, ta kai 10,000. To muna ce don Allah su inganta ainihin rariyar, kuma sun ansa za su yi insha Allah. Sai ƙalubale na biyu ta huskar masu kawo shinkafa. Wasu fahimci da ake gumi ba, domin kafin in fara ni sai da ni je ni marketing su bi har 'yan gumi duk sai da ni tattauna da su. Matsalar da ke faruwa shine wurin gumi, in shinkafa bata dahu ba, to in aka sa ta casa, na farko za ta kakkare, na biyu za ta zama biyu, ta yi ɗanya-ɗanya, ta kuma hito gumamma gumamma ba kyau. Amma in ta dahu wurin gumi, to za ta yi ta da kasan talan. Matsala ta biyu.
To ba a kalubalanta ku haka kuma in tabba da
A mutum ya san laifin shi ne, don ya ga an ma wani lahiya lau. Don haka ba ƙalubale. Na biyu kuma, idan an guma ta koda ta dahu, ba a so ta sha rana sosai. An so inda ta bushe ta tsane ba ta da sanyi sai a cire ta haka nan. Amma an ka bari ta sha rana kuma za ta kakkare. Amma an ka guma ta baina baina, to za ta yi, domin kashi biyu yake yi. Idan ba a guma ba an ka kawo ta ɗanyarta, zai guma ta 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 farar shinkafa irin wadda ana tuwo kuma ana masa. Idan kuma an guma ta, zai yi ta irin shinkafa fara wadda ake shinkafa da miya. To matsalar da ke nan, wasu ba su hece ta su cashe ta, domin akwai shinkafa da za a ga shinkafa ce amma babu ƙwaya cikinta. To in ba a haɗa irin wannan ba, to in yi niƙa ta, ita ne za ka riƙa ganin datti na baro-baro haka. Amma in an hidda wannan wurin gumi, su 'yan gumi sun sani, kuma an shanya ta ta bushe ba kau ba, kuma wurin gumi ta dahu, to insha Allah za ka yi mamaki, ita ce za ka gani kamar wadda muka fitar. Da ƙarshe ina godiya ga Allah subhanahu ta'ala da ya ba mu wannan, kuma ina fata Allah ya sa mana albarka, kuma Allah ba 'yan musulmi sana'o'i. Sannan ina godiya ga wannan gidan talabijin mai albarka Mai Biredi. Ina roƙon Allah maɗaukakin sarki da shi gidan talabijin ɗin da wanda ya sanadiyar kawo shi da su ma'aikatan gidan, Ubangiji Allah ya ba su kariya ta musamman daga gare shi, kuma Allah ya sanya musu albarka, Allah ya tsare su ya kare su, Allah ya ƙara musu ɗaukaka, Allah ya gwada muna sun yi ƙarhi fiye da CNN, kuma Allah ya sa musu yawancin rai mai albarka. Wannan insha Allah. Wassalamu alaikum rahmatullah.
To masu kallon mu, kamar yadda kuka gani, mun ɗau dogon lokaci muna tattaunawa ɓangaren masu sarrafa injin da kuma ɓangaren mahaifinsu. Duk da su iyakarsu ashe ma niƙan duka fasahar da ta samarwa tana ga shi mahaifin nasu. To yana da kyau uwaye idan an dubi wannan sai a ɗauki wannan darasi da aka samu daga wannan bawan Allah ga wannan fafutuka da ga 'ya'yan shi da ma al'umma. Yanzu ga shi wannan fafutuka tashi wurin ya kafa 'ya'yan shi da rayuwarsu, gashi na al'umma yanzu suna amfana daga buɗawa. Gashi na yanzu adadin mutanen da suke ta tururuwar kawo niƙansu. Da fatar Allah shi ƙaro buɗi, Allah gwada muna kowace santa ma an kakkafa ɗaiɗaiɗai domin su ƙara sauƙaƙa ma al'umma su yi harkokinsu ba tare da tsangwama ba ko tsawwala a wurin samar da cimaka. Muna godiya sosai, Malam Nura, da kuma kai ma da kake Abdullahi bin Nura.
Abdullahi bin Muhammad.
Allah ka bara. Mun gode sosai, Allah saka da alkhairi.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.